Bari in gaya muku wani abu, Amerika tana amfani da tattaunawa ne saboda ta mamaye ƙasan Iran, ta kai musu harin bazata. Na gaya muku wani abu, tsohon ministan Gaddafi ya yi gargaɗi ƙasan Iran, inda ya ce Iran kar su yi wasa, ya ce Amerika suna amfani da tattaunawa ne saboda su kai muku hari, su yi escalating, su kai muku hari, su kai muku hari bazata, su mamaye ku. Amerika ta san cewa wannan yaƙin da aka yi na kwana 39 ta faɗi, ta yi failing, you understand, ba ta yi nasara ba. To tana neman hanyar da za ta yi nasara, amma ta bazata. Kowa ya sani harin da Iran ta kai ranar Alhamis wa Singaporean cargo ship da ta kai, babu jirgin Amerika aka yi ba, na Singapore ne aka yi, kuma an mata warning kafin ta wuce. Amma Amerika da yake sai suka yi amfani, suka laɓe a bayan wannan harin da aka kai, suka ce sun kai harin ne saboda ramakon harin da aka kai. Kaga ba jirgin su ba ne, amma dama suna so su kai hari, to sai suka laɓe a bayan harin da aka kai wa jirgin Singapore, sai suka kai hari ƙasan Iran. Dama abin da suke amfani da shi, Amerika sun tabbatar cewa mutanen ƙasan Amerika, mutanen ƙasan Isra'ila, 92% sun kada ƙuri'a cewa Iran ne ta yi nasarar a yaƙin da aka yi na kwana 39. Me implication ɗin? Implication ɗin shine abin da zai faru, manufan shine Benjamin Netanyahu ba zai koma ba. Partin Republican na America zai wahala su yi retaining seat ɗinsu. Democrat za su iya winning zaɓe. Saboda tarihin America ya nuna cewa in dai baka yi nasarar yaƙi ba, to it has implication. Implication ɗin shine zaɓe na gaba ba za a zaɓi jam'iyyanka ba, mutanen America, saboda an kafa America akan yaƙi ne, nasara. Nasara ne zai sa a zaɓe ka. So mutanen America sun gane cewa Donald Trump ya yi losing wannan yaƙin, bai yi nasara ba, Iran ne ta yi nasara. In fact, akwai wani labarin da ya fito ma cewa an kashe sojojin America 750, amma America sun ce sojojinsu an kashe bai wuce 17 soldiers aka kashe ba. So labarin kuma ya nuna cewa an kashe sojojin America 750 ne. So kun gani abin da Iran take, America take shine tana amfani da tattaunawa. Sai ta kira tattaunawa, ana cikin tattaunawa, amma tana nan tana planning, tana nan tana shiri, tana nan yadda za ta yi shiri ta kai hari bazata wa ƙasan Iran, amma tana neman wani dalili wanda ba dalili ba saboda ta kai hari, saboda idan ta kai hari haka kawai za a ce ta yi violating ɗin ceasefire, ta karya alkawari. To amma abin da suke so shine suna neman wani dalili kaɗan, kuma dalilin su suke kawo dalili. Kun ga wannan jirgin Singaporean, Amerika ne suka gaya wa matukin jirgin cewa ya wuce, ya wuce, ba abin da zai faru. Shi kuma ya wuce. Bayan ya wuce, sun san cewa akwai abin da zai faru, sai kuma IRGC commanders, Navy commanders suka kai hari wannan jirgin, saboda sun ba da dokan cewa duk jirgin da ya wuce to za a kai mishi hari. To ina gaya muku cewa Iran ya kamata they have to be very careful, cewa na yarda da maganan tsohon ministan Gaddafi, Musa Ibrahim, inda ya ce abin da ya faru da Gaddafi kenan. Gaddafi yana ta tattaunawa da su, ya tattauna da su, ya yi yarjejeniya da su, an yi sulhu da su, kuma abin da suke nema an biya musu. Missile programs na ƙasar Libya an je an yi rushe, an yi dismantle nashi, an rushe shi. Sannan kuma uranium enrich programs nashi shi ma an yi dismantle, an rushe shi. So sun nemi abu biyu kuma Gaddafi ya yi musu. Bayan shekaru suka dawo, suka zo suka yaƙi Gaddafi. So abinda su sun san cewa Iran ba kanwar lasa ba ne. Iran su ma suna da tarihin nasara a yaƙi, ba a nasaransu a yaƙi. To abin yana zafi wa Isra'ila da Amerika cewa mu ƙasa powerful nuclear countries, powerful nuclear countries wanda suke da makamin nuclear, a ce ƙasan da ake tunanin bata da makamin nuclear, you understand, ta zo ta yi nasara a kanmu, ta zo ta yi nasara a kanmu, you understand? Wannan abun yana zama musu abun kunya. Ku duba harin da suka kai jiya, it's a coordination attack ba. Iran ta kai hari ƙasan Iran, Amerika ta kai hari kudancin ƙasan Iran a coastal radar installation da kuma missile store facilities da kuma drone store facilities. Su kuma Isra'ila suka kai hari Lebanon, suka kai hari Lebanon. So it's a coordination. Shi yasa na sha gaya muku wani abu.
Duk lokacin da ga America suna ta condemning, suna Donald Trump yana ta cacen baki da Benjamin Netanyahu, yana ta korafi, yana ta maganan cewa yana wani yana zagin Benjamin Netanyahu, yana zagin cewa shi ya kawo sanadiyar aka tsani Isra'ila da Yahudawa kaza da ƙarya ne. Wallahi duk shiri ne, bakin su ɗaya. Abin da suka faɗi a media daban. Suna amfani da media suna wautar da tunanin mutane. You understand? The power of America and Israel is media. Suna amfani da media because suna da censorship da media. Duk wani median da ya faɗi magana against them, he is in trouble. So shi yasa suke amfani da media wurin karya sako. Media zai fito cewa sun fasa kai hari, za su kai hari, kuma sai kun sake jiki su kai muku hari. Amma a media za ga cewa America da Isra'ila sun fasa kai hari Iran, amma kuma kafin gari ya waye sun kai hari. Kun ga, what they say and what they mean are two different things. Abin da suka faɗi daban, abin da suke nufi daban. So me nake so in faɗi? Abin da nake so in faɗi a nan shine ƙasan America da Isra'ila suna amfani da media wurin wautar da tunanin mutane, sai su yi winning yaƙi. Wannan na farko kenan. Sannan kuma America suna amfani da tattaunawa da suke yi da Iran saboda yadda za su mamaye ƙasar Iran, su kai musu harin bazata. Wannan na biyu kenan. Na uku shine America da kike ganin su suna amfani da tattaunawa nan ba don komai ba, suna so su eliminating ɗin Muhammad Bagher Ghalibaf, speaker na ƙasar Iran, foreign minister na ƙasar Iran, da kuma manyan jigajigan IRGC, Islamic Republic Guard Corps of Iran. Bari in gaya muku wani abu: idan Iran ba ta yi wasa ba, tana amfani da tattaunawa, ana kiranta ƙasashen Turai, ana zuwa a tattauna a birnin Geneva ne, birnin Zurich, Switzerland, da wani manya-manyan ƙasashen Turai suna zuwa. To ina tabbatar muku cewa sai sun eliminating ɗinsu a jirgi. Suna amfani da tattaunawa ne kawai ba don komai ba saboda su gama da ƙasar Iran. Wannan shine kawai, ba wani abu ba. In kuma kana da wani different ra'ayi, ka sa shi a comment section. In kuma kana tare da ni, sa shi a comment section.
Wato Bahrain ta yi Allah wadai da harin da Jamhuriyar Musulunci ta kai akan sansanin Amurka da ke cikin ƙasarta a jiya da drone drone da kuma duk wasu abubuwa. Wato a harin jiya, ko a mai da martani da Iran ta yi a jiya, iya ƙasar Bahrain ne, saboda Bahrain ce alama ta taimaki Amurka, amma ba a kai Dubai ba, UAE, wannan masu taurin kan. Kun san Dubai a wannan satin sun riƙe wuta wajen Jamhuriyar Musulunci, ya za a samu zaman lafiya da daidaito tsakaninsu. Suna maganan ma za su zuba hannun jari sosai saboda sun daku, amma su har yanzu Bahrain ba su yi hankali ba. Su ma mun san akwai gaɓar da za a je su yi hankali, amma ku ya kuke gani, za ta iya yin hankali ko kuma ba za ta iya yi ba?
Ni fa na daɗe da gaya muku cewa Abbas Araghchi yana matuƙar birge ni, kuma na tabbata ba ni kaɗai ba ne, irin ana son sa kaf duniya, because a yanzu an ce shine ma celebrity diplomat, wato foreign minister da aka fi ƙaunarsa a duk duniya. Ashe taron da suka je suka yi, wanda JD Vance, wato mataimakin shugaban ƙasar Amurka, ya halarci taron, wai ga baki ɗaya sun ƙi su yi Turanci. Na sani kun sani cewa Abbas Araghchi yana hira da Turanci, masifar Turanci ne a bakinsa, amma a wannan zaman da suka yi na yarjejeniya da Amerika, kwata-kwata ba su yi ba shi da tawagarsa. Wato suka rinka yin yarensu na Persian, sannan kuma aka rinka translating, ana ta masu ya ake cewa translating ne zuwa Turanci, su JD Vance kenan ake ta masu translation. To gabaki ɗaya dai wannan taron, an ce idan kuka ga JD Vance a firgice yake saboda abin ya tsorata su, irin composure na su Abbas Araghchi da kuma yadda suke alfahari da yarensu da kuma ƙasarsu gabaki ɗaya. Jinjina ga Abbas Araghchi, jinjina ga Iran.